Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 52. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A ɓangaren da soyayyar da ita Zulfan ke mishi ta shekaru ce, asali ma da soyayyar shi ta tashi. Ita tana ita ta haƙuri ne a ciki wannan kalar tashi ta lokacin da ya lokaci ɗaya bata san komai ba sai gaggawa da wata ta shiga zuciyata. Zan ja ta rufe gangan, na san babu wajen son kowa zuciyata don mace ɗaya aka yi ta. Ta tuno maganganun shi wani lokacin da suna hira, yau duk wani hope da take da shi a kan Labib ya gama rushewa, yau ya samu macen da yake jira. Yau tana nufin abubuwa da dama a wajenta, yau tana nufin ta rasa Labib har abada. Yau tana nufin duk wani abu da take ji da ya danganci 'yan uwantaka ba dole ta janye shi gefe. Ya sunanta? Ta faɗi a hankali kamar mai koyon magana. Atifa, Labib ya faɗi a yanayin da ke nuna kamar sunan na da wani test mai mahimmanci na ƙarshe da numfashi Zulfa ke ja a hankali tana fitar da shi. Sai da ta tabbata za ta iya magana kamun ta ce, "Sanda kake yaya kana son Atifa, ka faɗa mata kafin ka rasa ta." Ware idanuwa yana ƙifta su da sauri da sauri kan Zulfa, yanayin da ya sa sauran manyan ɓangarorin da suka rage a zuciyarta suna ƙara tarwatsewa. Sakowa ta da kan gadon ta kama hannun shi tana ɗago shi da faɗin, "Tashi ka je ka faɗa mata." So take kawai ya bar ɗakin ya fita ya bar ta ta ji da abin da ke damunta. Kallonta kawai yake, akwai wani abu tattare da yanayinta da bai taɓa gani ba. Miƙewa ya ƙwace hannun shi daga riƙon da ta mishi. Yana so su duka biyun da shirin riƙe mata fuska. Matsawa ta yi ta samu da ƙyar ta ɗora hannun shi murmushi a kan fuskarta. "Ka fitar min daga ɗaki yaya, ka je ka faɗa mata kana son ta kafin wani ya riga ka." Dakuna fuska ya yi sosai ta ƙara ja da baya, yanayin fuskar ta yake kallo yana kasa fahimtar ko me yake gani, sai dai maganar da ta yi ta cika zuciyar shi. Hakan ya sa shi murmushi yana jin duk wani abu da ke motsi a jikin shi. Na tashi da karɓar soyayyar da yake ma Atifa. Ajiyar zuciya ya furta ya ce, "Finally," ya furta da murmushi a fuskar shi. Ƙarasuwa Zulfa ta yi ta sa hannu kan kafaɗar shi tana tura shi. Dariya yake yi sosai. "Zan fita Zulfa, damun kun gaji da ni. Ba da daɗewa ba zan bar muku gidanku. Wannan karan zai zama daban saboda ina son ta." Ƙofa Zulfa ta buɗe tana nuna mashi hanya da hannunta. Sai da ya ja mata kumatu ta ture hannun shi tana dakuna fuska. Kallonta yake ta ware mishi idanuwa. Dariya ya yi duk da yanayin da ke fuskarta ya tsaya mishi a wani waje a ƙirjin shi. Fita ya bar mata ɗakin, tura ƙofar ta yi tana jin ƙamshin shi da duk da irin shi ne jikinta. Da kyauran ta jingina fuskarta tana shaƙar shi tana jin kamar ƙamshin shi na jiki. A jikinta yake, kuka take marar sauti, zuciyarta na wani ciwo. Nan ta zama jikinta ta durƙushe ta saki wani gunji sosai take kuka, numfashinta har tsatsayawa yake. Da ƙyar ta sake miƙewa tana kulle ɗakin daga ciki ta koma kan gado ta zauna. Filo ta ɗauka ta saka a fuskarta ciki tana sakin wani gunjin kuka, daga abin da ya saura na zuciyarta kukan ke fitowa.
Na rasa shi, ba zan taɓa samun shi ba. Ina son ka yaya. Don Allah ka dawo ka ce ni kake so. Ni ya kamata ka so ba Atifa ba, mutuwa zan yi in ka auri Atifa. Sumbatu kawai take tana wani irin kuka mai cin rai. Abinda take ji wanda ya san zafin rasa abinda kake so ne zai fahimta. Wanda ya san raɗaɗi da ciwon kallon wanda kake so yana son wata daban. Yau ta san dole ta haƙura da Labib, ba zai taɓa son ta yanda take son shi ba. Har abada idanuwan shi da zuciyar shi ƙanwace. Yau ta rasa mutumin da take da tabbas son shi a zuciyarta har mutuwa ne, ta rasa Labib har abada. Mamdud ke tukin amma kan bayana shi ganin nishaɗin da ke fuskar Labib ba, har suka ƙarasa Naf Club. Fita daga motar zai ya ce, "Menene yau ɗin nan ne na ga kana farin ciki?" Murmushi Labib ya har haƙoran shi suka fito. "Me ka gani?" Ya buƙata yana ɗan ware idanuwa. Girgiza kai kawai Mamdud ya yi. Yana zara key ɗin motar ya fice. Labib dariya Labib ya shi ma ya fito daga motar da nishaɗi mara misaltuwa a tare da Labib suka shiga Naf Club. Yanayin kiɗan da ke tashi a wajen ya yi daidai da abin da yake ji. Hannuwan shi ya fara tafawa kamun ya soma rawa sosai. Mamdud kujera ya samu a bar ɗin wajen ya zauna yana kallo yanda shigowar Labib ɗin ta ja hankalin mutane. Yanda kowa ya yi wajen shi suna rawa tare, ƙaramin tsaki ya ja. Wata yarinya da Mamdud ba zai iya tuna sunanta ba, amma dai ya san ta, ta ƙaraso jikin shi za ta hau ya ture ta da faɗin, "Ba abin da ya kawo ni ba kenan." Taɓa baki tai tana watsa mishi wani kallo kamun ta wuce abinta. Normal haɗin da aka mishi ne a wajen ya haɗa ya miƙo mishi bartender ɗin. Kuɗin Mamdud ya zaro a aljihun shi ya miƙa mishi haɗi da ture cup ɗin yana girgiza kai. Ya jima da barin shan komai haka, haka ma mata ya daina mu'amala da su tun shigowar Atifa rayuwar shi ya aje komai. Kuma ya yi alkawarin ya daina ɗin. Daman can bai taɓa hango ma kanshi rayuwa kalar wannan ba. Gyara zaman shi yayi yana kallon Labib yana cashewa abin shi. Sun cakuɗe waje ɗaya har da mata. Hannuwan wata tsab a ƙugun Labib ɗin yake, bai ko nuna hakan ya dame shi ba. Wasu lokuta har mamaki yake ba Mamdud. Komai yana yi kamar abin ya zo mishi natural ne ba tare da koya ba. Abin na ba shi takaici ba kaɗan ba, miƙewa ya je ya kamo hannun Labib yana jan shi. Wata yarinya kalar shuwa ta kama ɗaya hannun Labib ɗin. Dariya Labib ya yi yana kallon Mamdud da ke fassara. "Ka sakar mata ni mana." Yarinyar Mamdud ya kalla, muryar shi a dake ya ce, "Sake shi." Ganin ba da wasa yake ba ya sa ta sakin shi. Jan shi Mamdud ya yi suna barin floor ɗin rawa baki ɗaya. "Gida za mu tafi." Labib ya ce, "What, yanzu ba mu daɗe da zuwa ba fa." Labib ya faɗi yana kallon Mamdud da ya saki hannun shi yana nufar hanyar da za ta fitar da su daga Naf Club ɗin. Dole ya bi bayan shi yana mitar cewa shi bai gama fatin shi ba, ko kula shi Mamdud bai yi ba har suka shiga mota. Da ya ga Labib na ɗaga hannu ya sa shi jin baya son zaman kulob ɗin kwata-kwata, gara su koma su yi gida su yi bacci. Gidan kuwa suka koma, ɗakin su Labib ya wuce yana barin Mamdud a nan falo zaune. Sai da ya fara watsa ruwa sannan ya kwanta, bai jima ba bacci ya ɗauke shi. Da Atifa mana zuciyar shi ya farka safiyar ranar, sai dai jinta da yake bai hana mishi jin hidimar ta ranar lafiya ƙalau ba. Bai samu zama free ba sai bayan azahar, komai bai saka ma cikin shi ba. Duk ranar haka ya kama hanya yana nufar gidan shi. Sai dai yana mamaki, ya san ya kamata a ce gaban shi na faɗuwa ko makamancin haka, amma bai da tabbacin Akan komai ba a rayuwar shi irin soyayyar Atifa. Ko ɗar baya ji na shakkun cewa ba za ta amince da shi ba yanda yake ji. Yanayin da zuciyar shi take ciki ya tabbatar an yi shi ne kawai don ita. Yana da yaƙinin ba zai ji hakan ba in har ba zai same ta ba. Fakin ya buɗe gate ɗin, sai lokaci ya kula hannun shi na ɓari. A hankali murmushi ya wuce shiga da mota. Sannan ya fito ya kulle gate ɗin yana nufar ƙofa, sai da ya murza handle ɗin ya ji a kulle tukunna ya yi amfani da makulli ya buɗe. Buga zuciyar shi take yi da bai da dangantaka da faduwar gaba. Bugun zuciyar shi na soyayyar Atifa ne. Ƙafafuwan shi da nauyi ya shiga gidan haɗi da sallama. Bai ga kowa a falon ba, har zai wuce ya ji motsi ta wajen kicin. Hanyar ya nufa, yana tsaye tana jera cups ɗin da ta gama wankewa, don ya ga alama hannuwanta cike suke da ruwa. Kansu ya fara kafe, idanuwan shi suna mishi wani kyau da ya san ba lallai idanuwan wani bayan nashi su ga hakan ba. Muryarta da ya ji can ƙasa ta ce "Ina wuni" ya sa shi mai da hankalin shi kan fuskarta. Idanuwanta cike da shakku take kallon shi. Ji take zuciyarta kamar za ta fito daga ƙirjinta da bugun da take yi. Kallon da yake mata duk ya dagula mata lissafi, tana jin kusancin shi a ko'ina na kicin ɗin. Za ta rantse yana shigowa iskar kicin ɗin ma gaba ɗaya ta sauya. Idanuwanta ta sauke daga cikin nashi don suna ƙara mata bugun zuciya. Shi kanshi Labib tashi zuciyar bugawa take, yau zai zama karo na farko da zai ce mata yana son ta. Ya yi hakan a styles kala-kala yana gwadawa. A fina-finai marasa adadi, sai dai wannan tashi rayuwar ce. A fim haka na da sauƙi, sai masu kallo su ga kamar tunkarar budurwa da kake son yi sauran ranakunka na duniya abu ne mai sauƙi. Ko shi a da yana ganin babu wata wahala a ciki, ya sha faɗa ma kanshi yana ganin yarinyar da yake so zai faɗa mata. Sai dai a iya tunanin shi bai taɓa hango mai zai fara cewa ba. Sai ma da ya ji leɓɓan shi sun yi nauyi, harshen shi na yawo cikin bakin shi kamar mai koyon magana. Ya san ba abu ba ne mai sauƙi. Atifa kan ba ta san me ya tsayar da shi ɗin ba. Da ma ta san ba lallai ya amsa gaisuwarta ba tunda ba magana yake mata ba. Ya dai ɗauka bayan abin da ya mata jiya ko yaya ne magana za ta ɗan dinga haɗa su. Wani abu ta haɗiye da ya tokare mata maƙoshi kamun ta juya ta ci gaba da abin da take. Duk da tana jin idanuwan shi na mata ciwo a kan ƙasan zuciyarta take Allah ya sa Mamdud ya shigo. Atifa, muryar Labib ta daki kunnenta, yanayin yadda ya ja sunan nata nan tsigar jikinta ta tashi. A hankali ta juyo ta sauke idanuwanta cikin nashi. Sosai abin da take gani cikin su ya sa zuciyarta ci gaba da bugawa har cikin kunnuwanta tana jin ƙarar, tunda Labib yake bai taɓa sanin rauni irin na yau ba. Yana kallon yadda tun kamun ya buɗe bakin shi zuciyar shi ke tare da Atifa, abin da ta ga dama shi za ta yi da ita, wani tsoro na daban ya ziyarce shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.